To madalla masu kallon mu, barkamu da dawowa daga wato duba wata na'ura, kasancewar dakta ya ce baya jin mu sosai, amma na tabbata a yanzu dakta yana tare da mu kuma yana jin mu yadda ya kamata. Bari mu je ga dakta. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam.
Yawwa dakta, yanzu yana jin mu da kyau kenan.
Eh, masha Allah, ina jin ku amma ba da kyau ba, amma ina jin ka.
A to masha Allah. To dakta, muna yi maka fatan alkhairi kuma muna yi maka barka da wannan lokaci tare da fatan an yi sallah lafiya. Muna fatan Allah ya maimaita mana.
Ni ma ina wa Kaftan TV da kai da Kaftan TV da ma'aikatanta ina muku addu'a da fata na alheri. Allah taimakawa gidan wannan talabijin, sannan ku.
To muna godiya ƙwarai da gaske tare da wannan wato a shimfiɗa da muka yi. A dakta, bari mu fara shimfiɗa dangane da babban maudu'i kuma babban labarin da a yanzu kusan jaridun ƙasar nan ya kare ɗaya, wato duka dai labarin ake ɗauka da shi, musamman harkan tsaro da ya ƙara yake ta ƙara taɓarɓarewa a yankin a wato arewacin ƙasar nan, musamman wato arewa maso yammacin ƙasa, inda wato abin ya fi kyamare kamar jihohin Zamfara, Sokoto da kuma Katsina, Neja da kuma jihar Kaduna. Akwai wani taro da ake yanzu a wanda aka kammala shi a jihar Katsina, wanda wato mataimakin shugaban kasa ya wakilci shugaban kasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, inda ya gabatar da jawabinsa. A cikin jawaban ya gabatar da cewar a za su canza salon yaƙi da ta'addanci da ake yi. Wannan taro ya samu halartar gwamnoni na arewa maso yammacin ƙasar nan da aka yi. Shin dakta, irin wannan taro shine kusan na farko a wannan yanki? Shin kana ganin irin waɗannan taruka ɗin kwalliya za ta iya biyan kuɗin sabulu a yanzu ko kuma a nan gaba?
Wa uzu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Gaskiya ne, irin wannan tarurruka ai kwalliya za ta biya kuɗin sabulu da turare insha Allah rabbi, da ma duk abin da ake so kwalliya ta biya. Saboda haɗa kai shine ƙarfi. In kana ware kai kaɗai, abu ne mai sauƙi a cikin da kai. Amma idan aka haɗa kai, so da yawa Allah yana kawo nasara ciki. Kuma muna wa Allah godiya, kuma muna wa shugaban ƙasa Ahmad Tinubu godiya da ya sa hankalinsa ganin gwamnonin yammacin arewa sun tashi shiga me za su ɗinke wannan ɓarna da take faruwa. Kuma muna godiya ƙwarai da mataimakinsa da ya zo wurin a maimakon shugaban ƙasa, ya taka babbar rawa a matsayinsa na uba. Domin abin da ya sa shi uba ne na Najeriya, mataimakin shugaban ƙasa. Amma a wannan taron da ya zo, taro ne shi da kansa ya shafe shi, shi da kansa yana da ruwa da taron. Domin maganganun da ya yi, ya yi maganganu na dattako. Kuma muna wa gwamnonin wannan yanki da ma sauran gwamnonin arewa a godiya da ya zama suka ɗauki matakin haɗa kai, kuma suka ɗauki matakin a wato a gudu tare a tsira tare. An ce hannu ɗaya ba jinka. Idan aka haɗa hannaye da yawa aka yi sa'a, za a samu a ɗaga jinkan nan komai nauyinta. Saboda haka taro da aka yi taro ne wanda yake haƙiƙa a hankalin mutane ko hankalin shugabanni ya kawo, wato faɗa a rediyo ko faɗa a talabijin ko a jaridu ko a ofis, ba a fito an yi aiki ba, lalle wannan wutar ba za a samu nasarar kashe ta ba. Amma a zo a haɗu, kowa ya kawo fasaharsa, kowa ya kawo dabararsa, kowa ya kawo iliminsa, a ga ta ina za a haɗu a warware wannan matsala. Na ji daɗi ƙwarai da gaske da shi vice president ya ce wannan ba matsala ce kawai ƙarfi ne aikin warware ta ba. Ya faɗi fannoni daban-daban, ya faɗi fannoni ainihin wanda zai zama samar da aikin yi da kuma a ganin matasa an buɗe musu harkoki na ayyuka, na karatu, na sana'u, na ainihin kasuwanci, ga su nan daban-daban. Aƙalla ba a ƙasar ba, a fahimta ta da su da gwamnonin nan, ana ƙoƙarin a ƙirƙiri wani abin da zai ba matasan wancan yanki ɗan sanyin jiki, ai ɗan sanyin zuciya, a dan su ba da haɗin kai Najeriya ta ci gaba da zama A tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, to na fahimci za a ƙirƙiri sana'a tsakanin tun daga Neja, Kaduna, Kebbi, Sokoto, Zamfara, Katsina, a ainihin Kano, Jigawa da sauransu dai. Na fahimci akalla ba ƙasar ba sabon aiki za a ƙirƙiro kusan miliyan 1. To kaga wanda ba da haɗin kai don Najeriya ta zauna lafiya ba, kaga wannan shi ya ja yaƙi. Amma a mayaƙan ma akwai waɗanda yake watakila lalle in aka jawo hankalinsu da irin wannan ƙoƙari da magana da aka yi a wajen wannan taro da shugaban ƙasa da ainihin gwamnonin nan, har United Nation ma ta shigo cikin abun. Kaga abu kenan ya zama tabbatacce, ƙarfafaffe ƙwarai da gaske.
Na'am, to dakta, kana ganin irin waɗannan taruka ɗin kusan da yawa wasu masu sharhi, musamman waɗanda suke na baya-bayan nan, suna maganin cewa irin waɗannan taruka ɗin kusan kawai taro ne wanda ake yin sa, amma daga baya kuma baka jin wato wani wato nasara da aka samu na shirya irin wannan taro ɗin. To wannan haka yake, masu kallon mu, dakta da yana fashin baki ne dangane da wannan taro da aka yi a jihar Katsina, wanda aka wato taron wanda ya ƙunshi wato su wato gwamnonin arewa maso yammacin ƙasar nan tare da wato haɗin gwiwar wato Majalisar Ɗinkin Duniya, wadda aka gudanar a ranaku guda biyu, wanda kuma ya samu halarta mataimakin shugaban ƙasa. Kun da waje basu batutuwa ɗin. To dakta idan yana tare da mu, bari mu koma ga dakta. To a dai network ɗin dakta dai har yanzu a bai dawo yadda ya kamata ba, amma dai muna sa ran wato nan ba da jimawa ba dakta zai kasance da mu. Masu kallo, muna ba ku haƙuri saboda matsala na sadarwa, wanda dukkanin waɗannan matsaloli ba daga gare mu ba ne, ya samu asali ne daga wato sadarwa. Kamar yadda kowa ya sani, a wato layukan ƙasar nan zuwa yanzu a 'yan kwanakin nan muna ɗan samun matsala ta sadarwa, tare da fatan za a gafarce mu. Idan dakta yana tare da mu a daidai wani lokaci, bari mu je gare shi. Na assalamu alaikum wa rahmatullah. To wannan haka yake, masu kallon mu, za mu dan je hutun takaitaccen lokaci, alabashi da muka dawo kuma shirin sai da muka sai mu ce a dakace mu. To madalla, a yanzu kan bari mu je ga dakta. A na san dakta yana tare da mu da tun da an samu tangarɗa ne na na'ura. Dakta, tare da fatan a yanzu kana tare da mu.
Ina tare da ku. Wato zan dinga magana da ƙarfi, kai ba ka magana da ƙarfi. Wato irin illar da wannan abu ya kawo, faɗace-faɗacen nan ya cutar da mutane da yawa, sun ya halaka su, waɗansu sun samu rauni, waɗansu sun bar gidajensu, waɗansu ainihin wato sun bar gonakinsu, waɗansu sun bar wajen sana'o'insu. Saboda haka yana da kyau wannan taro da aka shirya shi, aka sa shi ya zama haka, lalle taro ne wanda yake lalle 'yan Najeriya wallahi za su yi murna da shi, musamman 'yan arewa, kuma 'yan arewa musamman na ta yamma. Saboda haka wannan irin taɗuwa da suke yi, abin da tun farko da an yi irinsa gwamnonin nan, da tun farko da an yi irinsa gwamnonin nan sun haɗu tun fari sun tunkari rigingimin nan, watakila da ba samu wannan matsala mai yawa ba. To amma alhamdulillahi, tun da yanzu sun fara, kuma ina fatan duk taron da aka yi a yi aiki a kansa, kada a yi a watsar da shi ya zama ba a kula shi ba, ba bi ta kansa ba, ba saurare shi ba. Kuma ni shawarata a matsayina patriotic elders, duk wanda yake rigima da jama'ar ƙasa ko yake rigima da gwamnati, in ya nemi a ba shi dama ya zo, shi ma zai saranda kuma zai bi abin da ƙasa take so ya ba zauna lafiya. To ina ba da shawara, in dai an sami irin wannan a ƙungiyoyin fita da tashin hankalin nan, a saurare su, kada a ce a'a, su ai a daji suke, su a cikinsu ma sun fahimci cewar rigiman nan da ake yi, wato rigima ce wacce take akwai hannun waɗansu mutane a bayan fage, kuma su ba su suke ta ƙare ba, so suke ta aitayinta aitayinta. Su kuma wanda suke yan bayan fagen nan suna aiko ƙwararru. In ka kula kwanakin nan, za ka ga sai ka ga ɗaya, wato sai ka ga wato misali Sai ka ji an wa sojojin mu kwantan ɓauna, sai ka ji an ai ba Fulani ne masu kwantan ɓauna na, ƙwararru ne, ƙwararru ne. Tilas sai an gaya za a yi a daƙile duk irin wayannan abebai. Ni dai mu Patriotic Elders, yau ba a shugaban 'yan kasuwa na zo ba, a Patriotic Elders na zo. Kuma duk da filin na siyasa ne, kuma duk wata zance da za a yi, kowane irin zance ne siyasa ne, amma ba siyasa kasuwanci ce yau nake magana kanta ba, kuma siyasa ce ta kishin ƙasa ita nake magana kanta. Na'am.
Na'am. To a dakta, idan muka kalli waɗannan batutuwa da suke ta faruwa dangane da abin da ya shafi wato harkar matsalar tsaro ɗin nan, akwai waɗanda da yawa suke gudun hijira a wasu jihohi, musamman jihar Zamfara, Sokoto da kuma Katsina. Mun san da yawa wasu mata suna gudun hijira da wasu matasa, wasu magidanta waɗanda aka kore su daga ƙauyukansu, an hana su yin noma. Shin waɗannan, a matsayin ku na Patriotic Elders, me za ku iya, wani shawara za ku iya bayarwa, wani shawara kuke da shi wa gwamnatin jiha da kuma gwamnatin tarayya da wasu ƙungiyoyi masu zaman kansu domin ganin cewa an yi wa tufkar hanci, ko kuma wajen mai da su a tsugunar da su a wurarensu, ko kuma dai tallafa musu da wasu batutuwa, wasu muhimman abubuwa dai na more rayuwa?
'Yan gudun hijira suna da mafaka guda uku.
Na'am.
Wato ma'ana suna da wurin da za su ɗan ji sanyi-sanyi guda uku. Akwai gwamnatin tarayya, akwai gwamnatin jiha, akwai masu hannu da shuni wa'anda suka ga suna tsoron Allah. Ai wannan abu wato abu ne da yake faruwa a ko'ina a duniya. Mu nan Najeriya ne ba san irin wannan abun ba, yanzu yake shigo mana. Saboda haka wannan taro na Katsina da aka yi ya jaddada wa gwamnoni da kuma gwamnonin da suke gefen wannan rigima cewar a kula da 'yan gudun hijira, ba barinsu za a yi su ta bara a gari ba, ba barinsu za a yi saboda tsanani su dinga sai da 'ya'yansu ba don su ci abinci. A'a, sansanin da aka san an yi na gudun hijira, to ba da baki za a yi ta faɗa ba. Da ɗan gudun hijira ya tafi Nijar, ɗan gudun hijira ya tafi Cameroon, ai tozarta ne. Wato ma'ana gwamnati ta tsaya da kyau ta kula da 'yan gudun hijira, tunda Najeriya faɗi gare ta. A duk inda aka san sansani ne na 'yan gudun hijira, to gwamnati ta kula ƙwarai da gaske a ta tarayya, kuma gwamnatin jiha su dinga aiki hannu da hannu da gwamnatin ainihin tarayya. A kuma masu hannu da shuni wanda yake ganin ina so zai sadakatar jariya, to shi ma sai sa hannunsa inda gwamnati ta tarayya ta sa da ta jiha, shi ba sa hannunsa a yi aikin tare. Kawai dai abin yi a nan shine duk wurin da suka zo gudun hijira amma areas aka yi ƙoƙari aka kwantar da area, aka samu zaman lafiya, to wayannan mutane sai a dinga mai da su can inda suke, a ba su taimakon da za a ba su a can. Amma yanzu sun inda suka cushe birane, to za a yi ta samun barace-barace, za a yi ta samun kuma baɗala, za a kuma ta samun waɗanda yake kaman suna ganin wato a kunci ya sa a duba ɗan ƙarami a siyas, wanda ba ma fatan wannan a al'umman mu ta annabi, ba ma fatan ya zama tabbatacce. Na'am.
Dakta, akwai dambaruwar masarautu a ƙasar nan wanda a yanzu haka ake can jihar Sokoto, wanda ake ganin cewar akwai yunkurin tsige mai alfarma Sarkin Musulmi Dr. Sa'ad Muhammad Abubakar na uku, wanda har an jiyo mataimakin shugaban ƙasa Kashin Shatima yana tura gargaɗi, yana shawartan ita wato gwamnatin jihar ta Sokoto na cewar wato ta bi dai abu hankali, ta ringa sara tana duba bakin gatari, wanda ya ba da shawara. A jiya kuma an ga sanarwar da shi mai magana da yawun gwamnan jihar ya fitar na cewar wato mai girma mataimakin shugaban ƙasa ya ringa yin bincike kafin ya ringa yin magana akan wasu batutuwa. An ga sanarwar da shi ma mai girma dan takarar wato shugabancin ƙasa jam'iyyar PDP Alhaji Atiku Abubakar da ya gargaɗi wato 'yan siyasa da wato musgunawa wato masarautun gargajiya da irin wasu batutuwa. An ga irin waɗannan ababe dai sun fi kyamari a nan arewacin Najeriya, domin an samu irin wannan a cikin makon da ya gabata a jihar Rivers, wanda shi mai girma wato Simieyi Fubara ya cire wato shugaban majalisar sarakuna na jihar, kasancewar mutum ne ya kawo wasu dalilai na cire shi, amma baka ji komai ba. Abin da duk waɗannan batutuwa suna faruwa ne a arewacin Najeriya.
Shin dakta, wani shawara kake da shi ko kuma menene ra'ayinka dangane da wannan dambaruwa da yake ta faruwa a sassa daban-daban, wanda ake jin tsoron fantsamuwar abin zuwa wasu jihohi?
To, da farko ina wa Allah godiya, ina wa mataimakin shugaban ƙasa da ya sa baki, kuma sa bakin da ya albarkaci 'yan Najeriya, 'yan arewacin Najeriya da ma 'yan Najeriya, don na tabbata sama da mutum miliyan 100 sun sa masa albarka, kuma da shi da abokin aikinsa Tinubu an sa masa albarka, domin a ganin mu kamar sun kula mai ma arewa take ciki. Wato kafin dawo kan mataimakin shugaban ƙasa irin wadda ya bayar, bari in ma 'yan siyasa, ni ɗan siyasa ne amma na kishin ƙasa. Kuma duk wanda ya ji na faɗi zancen ne don shi ba na son sa ko ba na son sa ba, duk siyasun nan da suke Najeriya dukkaninsu kowanne ina son sa. Amma dai zan faɗi abin da ya kamata 'yan siyasa su samu, ba firgita Najeriya ko wargaza Najeriya ya kamata mu sa a gaba ba. Mu sa a gaba wahalalun da talakawa suke ciki, mu fadda su, amma kada mu bari sha'anin siyasa ya sa mu dinga share shugabannin gabaki ɗaya na arewacin Najeriya. Kaga ya zama ci mu da shugabannin da za su ce a yi ko a bari ko da kaka. Sarkin musulmin nan, kaga a halin da ake ciki a yanzu, ko me ake ciki, in kaga an ce ga sarkin musulmi a yau ya zo, to za ka ga ko me an samu matsala, an samu sauraronsa, an samu fahimtarsa. Ba mu san me yake faruwa a jiharsa ba, amma ko me yake faruwa a jiharsa, wato mutanen Sokoto da 'yan siyasa da 'yan kasuwa da kowa ma da Sokoto, mata da maza, su gane cewar ɗan arewa musulmi kullum yana ɗaukan Sokoto da daraja ta fuskar addini, bayan Maka, bayan Madina. To ɗan Najeriya musulmi kullum yana ganin darajar Sokoto a matsayin nan ce wata cibiya ta Shehu Usman Ɗan Fodiyo. Saboda haka wannan waje.
To, wannan haka yake. Masu kallon mu, shirin siyasar mu ayyukan da yake zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mutum farkon tattaunawa, muna tare da Dr. Bature Abdulaziz MON, inda yake mana fashin baki dangane da ababe da suke ta faruwa a gida Najeriya, musamman nan arewacin Najeriya, inda muka tattauna batun abin da ya shafi harkar tsaro da kuma taron na tsaro da aka yi a jihar Katsina. Kana kuma yanzu muka dawo kan batun dambaruwar da ake ta yi na masarauta, musamman ma a jihar Sokoto, wanda ake ganin cewar akwai yunkurin tsige mai alfarma sarkin musulmi. Duk da ma dai gwamnatin jihar ta Sokoto ta fito ta ta wannan batu, amma dai tuni aka miƙa kuduri domin yin kwaskwarima a kan masarautun ta jihar Sokoto, wanda ake ganin haka din zai rage wa shi sarkin musulmi ƙarfin gaske, musamman ma wajen wato yin naɗe-naɗe, wanda ake ganin wasu abubuwa ɗin kawai za a yi su a hukumance ne a matsayin gwamnatance da dai makamantansu. A tare da fatan dakta ya dawo yana tare da mu a daidai wannan lokaci. Na'am, assalamu alaikum.
Share manya-manyan shugabanni da zai zama kowace ƙabila, ko mutum 2000 ta tana son a ce ta mallaki wasu shugabanni manya za su dinga magana a madadin a musamman a addini. A mu kula da kyau, mu kula da kyau abin da ya sami Somaliya, Muhammad Siad Barre, shugaban yana tafi da ƙasarsa yadda ya kamata ya tafi da ita. Suka kama shi, suka kama, suka cire, suka kashe shi. Yau ga Somaliya. Kar mu manta da Libya. Libya har yanzu ba a samu wata ƙasa a duniya da take kyautatawa ɗan ƙasa irin a Libya ba. Wayannan mutane da suke bin bayan kowace ƙasa su sa rigima su rushe ta, suka cinna wa Libya wuta. Kaga Libya tun ran da aka ce ba Kaddafi, kaga Libya ne ta. Kan mu manta da Sudan, Muhammad Albashir, ko bai rashin daɗi Yana tafi da ƙasar nan ga haka dai, komai na tafiya daidai kamar kowace ƙasa. Daga radda suka tsige, suka cire shi don kannikanci, suke yawo da shi a bayan a kori kura da shi da ministoci, wai za a kai su kotu. To jama'a, kar mu yadda da masu ƙoƙarin su ce za su share darajar shugabanci da ake da shi, mu zauna ba mu da kowa. Muddin ba mu da kowa, to fa za mu zama ba kowa ba, za mu zama kowa wanda yake jin labarin hayaniya a nesa, to hayaniya fa za ta zo har gidansu. Saboda haka muna kira ga ainihin shugabannin gwamnati na Sokoto. Amma kafin na fara magana da shugabannin gwamnati na Sokoto, mun san da manyan dattijai suna nan a Sokoto har irin su a Magatakarda Wamakko, irin su Bafarawa, irin su Aminu Tambuwal, irin su shi mai girma gwamna na yanzu dattijo ne, da shugaban majalisa. Duk da dama sun ce wannan magana da aka faɗa ba haka take ba akan Sarkin Musulmi. Wannan mun ji daɗin wannan gyara da aka samu. Mun san da wayannan dattijai da na lissafa, bai kamata ba a ce an sami irin wannan. Domin yin haka, ba shi Alhaji Sa'ad mai martaba ba, mai alfarma ba aka yi wa tijara, ai arewa aka yi wa tijara. Ba a tijara aka yi mana ba, tsirara aka yi mana a gaban abokan zamanmu na kudu. Domin to ai shi ne mu, shi ne in aka ce Sarkin Musulmi, mu magana ta ƙare. Saboda haka, da Allah da Annabi, wannan zance duk da ma dama na tabbata watakila jita-jita ce ta fito da shi, to amma mun gode Allah da vice president zan ce ya fito fili karara, kowa ya san me ake. Vice president ya fito ya bayani irin ta dattijo, kuma alhamdulillahi bayanin nan da ya na dattijo, kamar yadda na faɗa ɗazu, Allah ne san miliyoyin da suka ji, kuma Allah ne san miliyoyin da suka sa albarka da goyon bayan magana da ya yi, musamman mu 'yan kasuwar Najeriya. Bari mu fara yin san kai, wato 'yan kasuwar Najeriya ga baki ɗaya mun ji daɗin wannan bayani ainihin na mataimakin shugaban ƙasa. Kuma mun ba shi uba a ƙungiyar Patriotic Elders Justice, Peace and Justice. Mun ba shi uba saboda mun ji lalle ya fito ya yi magana ta uba, uba na musamman. Allah ya saka ma da alheri, kuma Allah ya saka wa dattawan na Sokoto su ma da suna nan ba siyasa. Shi sa ka ji ina kiran ɗan kowace jam'iyya. Wannan matsalar kowace jam'iyya ta shafe ta, saboda shi sa ka ji na kira dattawan nan, na san jam'iyyarsu daban-daban, amma ni a wuri na duk ɗaya ne a yau.
Kwarai da gaske.
Su fito a matsayinsu na irin wannan magana, ko da ita ma ka ta ƙara fitowa, domin na faɗa a baya, mu bayan Makka da Madina, inda muke ba daraja ta addini Sokoto ne. Kuma kowaye ya san Shehu Usman, kowane ɓangare na addinin Musulunci sun san Shehu Usman da shi da 'yan uwansa da 'ya'yansa, sun san irin gudunmawar da suka bayar don kafuwar mu, kuma wannan daraja tasu su muke ce har gobe, alhamdulillah. Na'am.
Na to dakta, wani irin illa yake tattare da idan aka ci gaba da irin wannan tafiya, misali ɓangaren wato a 'yan siyasa suna wato jawo wato 'yan masu sarautun gargajiya a cikin harkokin siyasa, ko kuma suna yi da su? Me kuke hangowa gaba, ko kuma me kuke guje ma ƙasan nan, irin abin da za a faɗa matuƙar aka ce wato ɓangaren siyasa sun lalata ɓangaren abin shafi harkar masarautun gargajiya?
To, ina roƙon gafara wajen shugabanni masu sarauta. Shugabanni masu sarauta, ina roƙon gafara wajen ku. Ni dai kun ga na fara tsufa, shekara ta 75. Ko? In aka tambaye ni faɗi a wace ban sani ba, shi kenan. Ba na zargin shugabannin gargajiya da kwaɗayi ko da shishigi a abin da ba shafe su ba. To amma a cikinsu ba za a rasa waɗanda suke bayar da waɗansu ba. Waɗansu sun kame kansu, waɗansu a cikinsu su kame kansu ba. To muddin aka ce, Bahaushe yana cewa muddin ba a ji kunyar hawa jaki ba, jaki ko ba zai fasa kada mutum ba. Saboda haka muddin fasa shiga harkokin siyasar da duk rayuwa gaba ɗaya siyasa ce.
Amma muddin ba shiga ba kaucewa harkokin siyasar irin wacce take ta jam'iyya ba, ko kuma a kaucewa kwaɗayi ba, to za a yi ta haɗuwa da wulaƙanci. Tunda wani shehin malami yana cewa kwaɗayi ke tada wulaƙanci.
Kwarai.
Shehin malami ne, Allah gafarta.
Amin.
Saboda haka lallai ne ina jan a hankalin shugabanninmu, mu da yake muna da gwargwadon iko sani na addini, muna da kuma gwargwadon iko na tarbiyya. To duk mai tarbiyya kuma duk wanda ko baka da ilimi ma, ai na tabbata an ce wai ko buzun da bai da raƙumi ya san cau, ya san ce cau raƙumi tashi yake. In ka tambaye bai cau ce raƙumi tashi, ko da shi bai da raƙumin. Saboda haka ko a ina mutum yake, ya kamata ya zama nan cewa al'adunmu na gargajiya kar mu sake mu basu, in ji wani ma mawaƙin da ba. Saboda haka al'adun kar mu yarda mu basu. In muka basu, za ka ga mun dawo mu ba komai ba. Saboda fa al'adun gargajiyar za ka ga mutum in dai mutum ne ko kai ɗin nan yanzu aka ganka, kaga an ganka da shiga ta kamala ta daraja da hula da doguwar riga da komai, kuma in dattijo ne kamar ni za a gan shi a cikin irin wannan. Yanzu aka ce al'adun gargajiya an fara watsar da su, sai dai ka ganni na sayo t-shirt mai ɗa mai jiki ɗan ɗan da dogon wando. Kaga ai mun waɗi, mun koma ba mu ba. Amma yanzu a kan riƙe gargajiya duk duniya ba wanda wajejen mu ma babu shi. A ɗabi'u na halaye mutanen Japan suna kwatantawa, amma ba za su yi kamar mu ba, tunda mu nama addinin musulunci muka koya. Addinin musulunci bai kama da kowace dabara ba. Ko India su ma sun mun kamanni da su a sutura, amma in ka kula India yanzu kullum zub da suturunsu suke. To amma al'adunmu na gargajiya irin wannan suturu na daraja, kaga yanzu ba zan yi zanzaro ko dakacin nan yan kaban nan, yan kaba ta nan Haɗeja Road, ba zan yi zanzaro in tafi wajensa ba, saboda in naje zai ce haka alhaji lafiya, tun daga ƙofar gidan nan ma za a ce alhaji lafiya, ka gani? Saboda haka al'adunmu na gargajiya mu sake mu basu, shugabanninmu na gargajiya kar mu sake mu shiga wani abin daban da babu amfanin da zai mana, sai dai halakawa, sai dai ɓannatarwa. Na'am.
Na'am, to dakta, bari dan waiwaya da mu baya kaɗan dangane da shi wannan taro da aka yi a jihar Katsina da kuma maganan wato kalaman shugaban, wato mataimakin shugaban ƙasa da ya kawo kwanciyar hankali ya kuma sanya daɗi a cikin zukatan wato 'yan ƙasa, musamman waɗanda suke jin daɗi a zauna lafiya, babu hayaniya, babu hayagaga. Domin na san cewar yawanci an ji daɗin wannan wato kalamai nashi na furucinsa da ya yi na cewar tura sako da ya yi wa gwamnatin jihar ta Sokoto dangane da shafi wato a masarautar wato sarkin musulmi. Shin dakta, kana ganin idan irin waɗannan batutuwa sun faru yana da kyau a ringa jin wato muryoyin shugabannin al'umma da kuma dattawan waɗannan yankuna su haɗu su tattauna irin waɗannan matsalolin, ko da ba za su je ba za su fito su haɗu ba, ma'ana suna iya tura saƙonni ta hanyar kafafen watsa labarai da mujallu da jaridu da kuma kafafen watsa labarai na sada zumunta na zamani da dai makamantansu? Shin akwai buƙatan haka?
To, ka san mu nan Najeriya, saboda siyasa ta gyara abu da yawa, amma ta ɓata abu da yawa. Akwai ƙasashen su suna da dattawa a gefe wanda za su ba da shawara ta musamman a matsayinsu na dattawa. Ko Iran ce, akwai wata majalisa wata Loya Jirga take ne ko ya sunanta, kuma akwai irin wannan a Iraki kafin Iraki ta rushe. Kafin Iraki ta rushe akwai irin wannan a Iraki, irin wannan majalisa. To, idan halin hakan ya kama, na tabbata duk wani dattijo ɗan kishin ƙasa aka ce an kira shi don ya ba da irin tasa gudunmawa, to ko a ƙasa ne zai je Abuja, ba wai a jirgi ko a mota ko a abin hawa ba, ko a ƙasa ne zai je Abuja don ya ba da irin tasa gudunmawa saboda gina ƙasa da kuma kare ƙasa.
Na'am, to dakta, menene ra'ayinka dangane da yadda wasu 'yan majalisa daga wato majalisar wakilan dokokin ƙasar nan Kusan mutum 50 suke neman shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu da ya ba da umarni ma wato ministan shari'a wato da a saki Nnamdi Kanu. Sun ba da hujja da cewar Sunday Igboho shi ma an nema masa wannan alfarma kuma an sake shi. Sannan kuma ga wasu dai mutane irin su Sowore, su ma duka sun ba da hujja da irin wannan, suna ganin sake Nnamdi Kanu zai kawo daidaito musamman a kudu maso gabashin ƙasar nan tare da dawo da kwanciyar hankali da abin da yake faruwa a wannan wurin. Menene ra'ayin dakta akan haka?
Wato da Michael
Na'am.
da Sowore da wannan mai jaridar nan.
Eh, Sowore.
Da shi ko shine mai Desert, shine Sowore? Mai Desert, jaridar nan Desert, shine Sowore?
Na'am.
Ko ba shi bane?
Mai Sahara.
Shine Sowore?
Eh, Omoyele Sowore.
Eh, mai jaridar Desert.
Na'am.
Shine mai jarida ko?
Na'am.
Kai ba ka ji na.
Eh, ina tare da kai dakta, ina amsawa, ina ba da amsa da cewa na'am.
Waye mai jaridar Desert? Desert.
Desert Herald.
Newspaper ta Desert.
Ok, Tukur Mamu.
Eh?
Tukur Mamu.
To a taƙaice irin wannan da ake cewa a saki Sowore wanda ya daga Benin aka sake shi ya gudu Turai, da kuma Michael da ya ƙoƙarin gudu ina Turai ɗin, tsautsayi ya kawo shi Kenya aka kama shi.
Shi Nnamdi Kanu.
A yawa, da kuma wannan mai jarida da ake cewa a sake shi.
Tukur Mamu.
Idan da ana da tabbas idan an sake su za su dawo su goya bayan Najeriya, su kawo knowledge ɗinsu da ƙwarewarsu wajen gudanar da Najeriya. To inda za su yi hakan, to ai ko tsayawa suke takarar shugaban ƙasa, mai so sai ya zaɓe su. Amma idan a maciji in ya ce ba zai cizo ba, in ya ce a sake shi a cikin gida, a saki maciji a cikin gida ba zai cizo ba.
Na'am.
Ina tunanin in wani bai ji tsoro ba, wani zai ji tsoro.
Eh, ƙwarai da gaske.
Amma idan sun yi, ai yan uwanmu ne yan Najeriya, sun yi alkawari mai kyau in za a zauna lafiya. Amma matsalar su guda biyun nan su so suke sai an yanka Najeriya. Ga Michael kenan da kuma shi wannan wanda aka ɗaure a Kwatanan nan. Eh, to su so suke sai an yanka Najeriya. To ko lokacin yanka Najeriya, ko da za a yanka ta, lokaci bai yi ba. Kar ka ce a kana kuka ko kana jin tsoro Najeriya ta abu. A halin da ake ciki, in ba shiryawa aka yi magana aiki ta shirya ba ko bai kamata su kawo su ce ko da tsiya ko da yaƙi sai an raba Najeriya ba. Ko raba Najeriya za ka yi, to sai an yi aiki da ilimi da ƙwarewa da hankali da tunani da tsari mai kyau, sannan za a raba ma a raba. Na'am.
Na'am, to dakta, bari mu leƙa jihar ka ta Kano mu kalli shi a wato Injiniya Abba Kabir Yusuf, inda ya ƙaddamar da shirin rabon takin zamani domin a ya cire biliyoyin kuɗi domin siyo wato takin zamani domin raba ma wato a ƙananan manoma da manyan manoma ɗin irin ku, domin na san kai ɗin babban manomi ne wanda ni ganau ne ba jiyau ba. Sannan kuma da kuma batun a ƙara wato abin shafi kiwon lafiya a jihar. Ya kake kallon wannan al'amari na jihar Kano, musamman shi Injiniya Abba Kabir Yusuf da ya fito da waɗannan tsare-tsare?
To mu a fahimtar mu ta Patriotic Elders, mun fahimci wata gwamnati mai shiga karkara kuma mai matso da mutanen da su da sai dai su ji ana gwamnati, to an daɗe rabon da a yi irin wannan. Da wata ta gushe da ita ma wacce ta gaza ta gushe, wato guda biyun nan ba na jin sun yi ƙoƙarin da shi Abba Kabir yake yi yanzu a ƙauyuka, abin da ya shafi karkara, abin da ya shafi aikin gona, abin da ya shafi ilimi, abin da ya shafi lafiya. Lalle ina iyaka ƙoƙarinsa kuma ana yaba masa akan wannan. Maimakon manya-manyan ayyuka, amma kuma miliyoyin mutane suna gefe, su ba san ma me gwamnati take cewa ba.
To irin ɗin nan ya dawo da gwamnati, gyaran makarantu, gyaran waye, to wannan lalle muna yaba masa a halin yanzu. Kawai dai muna ta addu'a Allah ya sa Kano ta zauna lafiya. Idan Kano ta zauna lafiya, to lalle mun samu gwamna, shakka babu ga kowa. Na'am.
Na'am, to ba ga wannan, dakta, mu ƙara kallon abin da ya shafi wato a nan gwamnatin tarayya, inda suke ta wato ƙoƙarin ganin cewar wato an samu wato daidaito domin haɓaka tattalin arzikin ƙasar nan da hanyoyi daban-daban da suke bi. Zuwa yanzu, a satin da ya sati 2 da ya gabata, gwamnatin Najeriya ta cika shekara ɗaya akan karagar mulki da dai makamantansu. Shin dakta, kun ga jiya, kun ga yau, ya za ku kwatanta ita wannan gwamnati, musamman yadda take ta ƙoƙari faci tashi domin ganin cewa ta farfado da harkar tattalin arziki, ga kuma wasu magudan kuɗaɗe da ake bin Najeriya, akalla ana bin Najeriya sama da tiriliyan 121? Dakta, me dai iya faɗa a daidai wannan lokaci?
To, a wannan abin sai dai mutum ya faɗa yadda ke gani, amma yana da wuyar ka ce ka san komai ga baki ɗaya. Mu dai mun yarda da Allah, ko mun yarda da shugaban ƙasa da yake cewa wannan tsanani shaura kaɗan a ji daɗi, kuma shaura kaɗan komai ya dawo normal kamar yadda aka saba. To muna masa addu'a da fata na alheri. Gashi dai yanzu an yi shekara ɗaya, amma kunama bebe da ta harbe shi, na ce me yake ji shi har yanzu zafi. Amma muna masa addu'a da fata na alheri, tunanin nan nasa da ƙwarewar nan tasa, insha Allah rabi, ba da jimawa ba jama'a za su amfana da ita. Kuma an ma fara. Gwamnatoci da ita gwamnatin tsakiya kamar gwamnatin shugaban ƙasa, su sha'anin taki, su sha'anin abubuwan da wanda yake da abin ya ɗan tsaya wa wata 6 bayan zaɓe, amma yanzu abeban sun fara motsawa. Kuma musamman sha'anin tsaro, kaga yadda gwamnati take iyaka ƙoƙarinta, musamman a ɓangaren tsaro, iyaka ƙoƙarinta, da dai zancen jin daɗin ana ta karɓo kuɗi bashi. Kai min tambaya, gaskiya ne ana karɓowa, amma dai muna son ƙoƙarin da gwamnati take yi, to muna son 'yan Najeriya sun ƙagu koko sun gaji, zan ce koko sun yi jira sun gaji don fitar da Hausa fili. Ana so wannan da ake ƙoƙari ma mu 'yan Najeriya a fito ga baki ɗaya, 'yan Najeriya su amfana da wannan. Darajar kuɗinmu ta dawo. Bayan darajar kuɗinmu ta dawo, a turka-turka da ake ta sha'anin man fetur, wato man fetur ɗin nan muna son ya baka sauƙi. Kuma a kwanakin nan mun ji mai girma shugaban 'yan kasuwar duniya Aliko Dangote ya ce akwai 'yan wasu matsaloli da suke ɗan tasowa a ɓangaren harkar mai. To harkar mai ma muna roƙon Allah, Aliko Dangote da shugaban ƙasa da ainihin duk wanda yake da ruwa da tsaki da 'yan kasuwa, 'yan uwanmu masu sayar harkar man nan, a zauna a warware maslahar wannan. Shi Aliko Dangote, in wani sauƙi ne ake nema a gunsa, to shi ma ya ƙara sauƙin. Ita gwamnatin tarayya, in wani abu Dangote yake biyanta, ita ma ta rage masa. Shi kuma Dangote ya ƙara sauƙi, mai kuma a cikin jama'a ya zama ya fara samuwa. Domin duk ɗan Najeriya da ya san badakalar da ake yi wajen siyo mai daga waje, ake cutar gwamnatin tarayya, kuma ake cutar ta, ana zuwa ana siyo man nan da dala, ga kuma dalar nan halin da ake ciki, wahalar da take dalar nan, wahalar da take ita sa naira har yanzu ta ƙi saukowa ƙasa. To wayannan masu cewa sai a in na waje ya fi sauƙi, in na waje ya fi sauƙi, na wajen za su siya. To a nan ni ban ga laifinsu ba, tunda ni ɗan kasuwa ne. Amma ko da mutum ɗan kasuwa ne, ai wato a ido ma ya san kima.
Shi mai girma shugaban ƙasa ya kira Alhaji Aliko, inda wani sassauci da yake nema daga federal government, to ta yi masa. Shi kuma Aliko Dangote ya kirawo 'yan uwanmu 'yan kasuwa, ya ce to gaskiya ne, ba za mu ji daɗi ba, ga wannan matata da duk duniya ma babu kamata, tabarakallah masha Allah, ba za mu ji daɗi ba ana siyo mai daga waje, muna siye daga waje, mun fi son mu dinga sayan na gidan. Su namu 'yan kasuwar ba su ne masu matsaltsalu akan harkar mai ba. Wa'yanda suke zuwa suna siyo man daga waje, an sha kama tankar mai ta ɗauko tan 60,000 na mai za ta kawo Najeriya, an kama ba ɗaya ba, ba biyu ba. In ta zo gaɓar tekun Najeriya aka yi rijistar wannan jirgi, wannan jirgi kaga an yi rijistar ya kawo mai ko ba a sauke ko cokali ɗaya, juyawa zai yi a tafi kasuwar duniya sai da shi. Wa'anda suke siyo man daga waje, badakalar da ake ke take ta kenan. Shi yasa aka ga wannan matata ta Dangote, insha Allahu rabbi, wataƙila za a samu salmin ɗin wannan problem, wahalar fitar da kuɗi a siyo mai da dala a samu sauƙinta, wahalar tsadan mai a samu sauƙinta. Ina roƙon shugaban ƙasa da Allah da Annabi ya duba abin da Dangote yake so ya yi masa. Dangote ma ina roƙonsa da Allah da Annabi ya duba abin da 'yan kasuwa suke so a yi musu, a yi musu. Ku kuma 'yan kasuwa, duk wannan tsani uku da kuka ji na taka, kuma kun samu sauƙin nan, kuma ku yi mana sauƙi, mu masu tsaye mai amfani da shi, ko mu tuƙa mota, ko mu aikin gona, ko mu sa injinan mu. A taƙaice, yadda wannan sauƙi ya taka tsani hawa uku ya sauko ƙas, to kuma in an yi sauƙin nan, jama'a suna so shiga wannan sauƙi. Na'am.
Na'am, to dakta, muna godiya ƙwarai da gaske. Masu kallon mu, shirin siyasar mu kenan da ke zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu, tattauna take zuwa muku ne kai tsaye tare da Dr. Bature Abdulaziz MON, wanda shugaban ƙungiyar nan ta wato Elders Patriotism na Najeriya. A dakta, bari in koma gare ka, bari mu kalli a tun da ka shigo da batun magana Dangote, har ka shigo da batun magana a shafi ɓangare da wato tsakaninsa da gwamnati. Akwai wani zargi da ita kamfanin Dangote take cewa akwai waɗanda suke yi musu, suke wa kamfanin matatar man su wato makarkashiya, suke mata kafar ungulu, suna yi mata zagon ƙasa. Shin wani kira kake a ɓangaren Bola Ahmed Tinubu, tun da ka yi kira ga cewar a fahimci juna tsakanin waɗannan, musamman ga waɗanda suke yi wa wato matatar man Dangote wato zagon ƙasa? Zagon ƙasa matatar Dangote kamar yi wa Najeriya ne zagon ƙasa. Me dakta zai iya cewa?
So, ai tun da kaga dattijo kamar Dangote ya koka, ka san an ce dattijo baya kukan aski. To, amma tun da kaga ya koka, askin ne ji za a fara yin sa da zafi. Saboda haka a nan ina kira ga shugaban ƙasa da amanan Najeriya take a hannunsa, da amanar 'yan Najeriya take a hannunsa, da amanar dukiyar 'yan Najeriya take a hannunsa. Lalle ya fito ya yaƙi wayannan masu zagon ƙasa. Idan bai yaƙi wayannan masu zagon ƙasa ba, to sauƙi ne zo wa Najeriya, su kuma ba sa son sauƙin. Kuma na gaya ma, wallahi tallahi, irin abin da yake suke aikatawa waɗannan, idan mutum ya ji sai ya yi mamaki. Tun da aka fara shigo da man nan, wannan zalunci ake, jirgin ruwa ya zo bai sauke man ba ya koma, an yaka babu iyaka. Saboda haka wayannan su suke ƙoƙari su yaƙi mai girma Aliko Dangote, amma idan suka yi nasara da yaƙin, to laifin yana kan shugaban ƙasa, domin mun zaɓe shi don ya kare Najeriya mutuncinta da 'yan Najeriya mutuncinsu da dukiyar Najeriya mutuncinsa. Kuma wannan shi ne zai sa, ai ba Dangote ne kawai mai kuɗi ba, akwai masu kuɗi ko wanda ba su suka kai shi ko wanda ba su kai shi ba, ko ma ya kake da kuɗi za ka so ka zo ka buɗa ka so, tunda Najeriya ƙasar kowa ce, dukkanin ɗan Najeriya za ka iya zuwa ko ina ka kafa masana'anta. Idan girma shugaban ƙasa ya kare wannan masana'anta, to fa ya ba 'yan Najeriya dama duk mai kuɗi ya je inda duk yake so ya kafa masana'anta nan ci gaban Najeriya. Amma wannan masana'anta, idan shugaban ƙasa bai tashi tsaye wajen kare ta ba, to Aliko Dangote shi kaɗai za ta ba shi wahala ya ce ya kare ta shi kaɗai. Amma idan aka samu Wani cijewa, duk sanda nake wa shugaban ƙasa, ni ɗan kasuwa ne, kowace jam'iyya tawa ce, kuma ni patriotic elder ne, kowane ɗan Najeriya nawa ne, ko ba haka ba? Amma jam'iyya ta ra'ayin kaina APC nake, amma na fi son komai da ka sani banda Allah da Annabi. To bari in sa ma da iyayena, dan ka ce ka ji ya bar iyayensa saboda Najeriya. To wanda Allah da Annabi, bari in sa iyayena a ciki. To banda su, wallahi babu abin da na fi so irin Najeriya kuma da tabbatar Najeriya. Bari in gaya ma.
Na'am.
Wallahi ko ni, wallahi Allah, Allah wallahi na san in saboda ni Najeriya za ta wargaje, Allah, Allah, a ɗauki wannan ɗamarar nan da yara suke yi a buga musu su sa ka za ko wata ɗamara da 'yan wannan suke yi.
Na'am.
To wallahi in dai na san Najeriya za ta wargaje saboda ni, to ko wannan ɗamara za a ɗaura min, a ɗaura min, a tayar da abin da zai wargajar da ni, amma abin ne kalmar shahada kafin a yi haka kawai, abin da nake so kenan. Amma wallahi zan ba da raina saboda Najeriya. Na'am.
Na'am. To a dakta, wani kira kake yi wa wato kusan 'yan ƙasa suna ganin cewar idan wasu abubuwa suka taɓarɓare, musamman abin da ya shafi harkar tsaro, hakan taɓarɓarewar tattalin arziki, ana ganin cewar kawai gwamnati ita kaɗai ne mai abin da za ta yi. Shin kana ganin cewar akwai abin da 'yan ƙasa za su yi su ba da gudumawa wajen magance waɗannan matsaloli?
'Yan ƙasa abin da za su ba da gudunmawa da addu'a da fata na alheri da yin shiru da yaɗa jita-jita, da yaɗa jita-jita mara amfani, mai firgita jama'a, mai tsorata jama'a, ainihin mai nuna jama'a kamar duniya ta zo ƙarshe. Amma idan za a dinga magana mai kyau, za a dinga kalamai mai kyau wajen shugabanni, ba zagi ba, ba tsinewa ba, ba kaza kaza ba. Yanayin yaƙin ya samu ƙasa, kowace ƙasa yaƙi na samun ta. Yanayin yaƙin ya samu ƙasa, to kai ɗan ƙasa in dai kana da kishin ƙasar, kai ta kawo gudunmawa da wannan yaƙi Allah zai maganin sa, ku yi nasara. Ko da addu'an nan, ko da fata na gari, amma ba yawan surutai, kaga mutane ba su da aiki sai surutai. Ni ba wa'anda ma na ƙara jin haushi. Farko ina kira ga ministan yaɗa labarai ya zama very careful, ya zama very careful. 'Yan jaridu mutanen ƙwarai ne, kuma 'yan jaridu in ba su ba ƙasa, kai in ba 'yan jaridu ba duniya ma, ko ba haka ba? Su ne idon jama'a, su ne kunnen jama'a, su ne zuciyar jama'a. Amma akwai ɓata gari a cikinsu wanda a koyaushe yayata kasawar Najeriya take suke, koyaushe ɓata shugabannin Najeriya ake, koyaushe ɓata Najeriya ake da kanta. To ai Najeriya ce ƙasarmu, in aka ci gaba ɓata ta ko aka ci gaba yayata ta, sai ka ji mutum ya tashi masani ne a ce a zo ya fashin baƙi, amma ya fara kawo misali da ƙananan ƙasashe. Duk masu fashin baƙin nan, duk ƙasar da za su kawo, wallahi Najeriya ta yi 20 ɗinsu a girma. Amma wai mutum ne ana ganin daga professor daga university aka ce zo ya fasa baƙi, sai yana markaɗe Najeriya, yana ɗauko 'yar wata ƙasa, mutum mai miliyan 7, mai miliyan 15, mai miliyan kaji ba. Ya kamata kai matsayinka, duk wanda aka ce ya kai matsayin a har za a yi magana da shi a rediyo, to ya kamata ya zama mai kishin ƙasarsa. Bari in nuna maka. Ka ga Nijar da kake jin gani? Har ƙaramar ƙasa ce, amma wallahi ɗan Nijar ko ga ruwa kaga yana tura ruwa ko ruwa, Allah ya fi ɗan Najeriya da yawa kishin ƙasa. Kuma in baka yarda ba, in kaga ɗan garuwa ɗan Nijar, ka ce Allah tsine wa Nijar, ka ga yadda zai da kai, sai ya kada kai. Amma ɗan Najeriya ga wanda ya ci tuwon Najeriya, ya yi girma, ya ƙoshi, ya yi babban gida, ya yi babban ilimi, ya samu babban mukami, amma in ka ji yana magana, ko dan bai ci jam'iyya ba, ko dan ina son ya samu wani matsayi, ko dan yana son ya wani zance, ko in ka ji yana furtawa. Kuma wannan dogon lokaci fa haka ake ta wannan abu. Duk wanda bai ci yanda yake so ba, 'yan siyasa ne, 'yan kasuwa ne, 'yan waye, 'yan kwangila ne, duk wanda bai sami yanda yake so ba, to mugun zance zaka ga ta bakin su yake fitowa. Jama'a, Najeriya ƙasar mu ce. Duka abin da muke, ko mutuwa muka yi, in kaga an binne gawan mu a Maka, to nan dai muna Maka ne ko Madina. Amma ba haka ba, A nan Najeriya muke so a binne gawan mu. Ko ina za ka kuma na aka haife mu. Ko me kake ɓata Najeriya? Me kullum aikin ka zugugu, aikin ka ɓatawa? Shi yasa ina kira ga shi da kansa ministan yaɗa labarai, wannan ƙungiya ta Patriotic Elders, muna kiransa da lalle muna so mu kawo masa ziyara ta musamman don ya san manufanmu ta kare Najeriya. Don haka aka kafa ta wannan ƙungiya. Don miyagun kalamai, miyagun maganganu, ba ka da wata idea ko wata dabara da aka kawo shugabanni, ba ka da wata shawara, ba ka da wani, sai inda aka je a ce ai yanzu kaza ake sai da kaza, ai ba ce aka yi ba a sayarwa ba. Ya za a yi abin a bi shi ya sauko kas farashinsa, ko ba haka ba? In aka riga aka shiga situation, an shiga situation, amma tun da yake an shiga situation, kowa sai ya kawo gudunmawarsa da addu'a da kyawawan kalamai da kuma ba da gudunmawa duk inda aka nemi ya je ba da wata gudunmawa don Najeriya, information kamar labari ya samu wanda zai taimaka, kamar wani abu ne da zai faru ya riga ya san da shi. Abin da ya kamata mu dinga yi kenan. Kowace ƙasa da ka sani, ba ƙasar da ɗan ƙasar ta suke fallasa ta irin Najeriya. Abin da ya sa ka ji na gaya ma haka, ni ganau ne, ba ban ce na je duk duniya ga baki ɗaya ba, amma wallahi na je ƙasa 56, kuma duk inda na je irin wannan ra'ayin na da kake jin ina magana da shi tun ina yaro, irin ra'ayina kenan na kishin ƙasa har zuwa yau. Kuma lalle ne ina kiran mu da mu kanmu da sauran jama'a, lalle mu dinga tunawa da Najeriya. Su kuma shugabannin da aikin yake a hannunsa, irin mai girma minista, ya dinga taro. Za ka ga ɗan jarida ne, za ka ga 'yan jaridun da suke su ba 'yan Najeriya ba ne, amma suna da Najeriya zo. Za ka ji suna yayata maganganun Najeriya, amma idan maganar ƙasarsu ta zo, Chad ne, Ghana ne, Niger ne, in wani magana ta zo abin da ya shafi ƙasarsu, da Allah da Annabi za ka ga irin report ɗin da za su bayar, report mai kwantar da hankali, mai sa nutsuwa, mai hankali a ciki. Za ka ga mutane. Amma mu Najeriya ga baki ɗaya, shugabannin da aka sa su kula da irin wannan ba sa sa hankalin a can, sai tafi na neman daraja, neman girma, abin da ba shi ne wajibi ba. Ai ka datse irin wayannan abeban aiki ne babban aiki. Saboda haka muna neman courtesy visit da za mu kaiwa ministan yaɗa labarai don ya fahimce mu kuma ya ji abin da mu muke da koke-koke a kai, wanda za a samo wa Najeriya sauƙi. Idan ka samo wa Najeriya sauƙi, ai shugabannin ka samo wa sauƙi, ko ba haka ba? Kawai ko baya ma kakka zage shi, in bai ma yanda kake so ba, ka bari in zaɓe ya zo sai ku rama. Amma a dinga zagi, ana ɓata man sunan ƙasa, ana kwaka gurin ɗan ko cuta ce za a je, ai Najeriya ce ta ko ina cuta, ai Najeriya ta fi ko ina tamowa, ai Najeriya ce ta fi ko ina yunwa. Ko ba ka ji suna faɗa?
Suna faɗa.
Abu ne na duk duniya. Yanzu da Allah da Annabi, da ƙasar da take da mutum miliyan 7, da ƙasar da take miliyan 200 da wani abu, yan kan ma sai babbar ƙasa ce Afirka take da miliyan 20. Amma sai ka ji an ce ai waje kaza ɗin Najeriya ce a kan gaba kaza. Ba sa cewa Najeriya ce ta fi yawan jama'a, sai kawai a ce Najeriya kullum kaji yunwa ce, me ƙarya gaskiya, yan jaridun kudu, yan ina ne, kaji ana musamman ma banda wanda ake sawa Najeriya, wanda kuma ake sawa arewa ita daban. Ƙarya ko ne, ƙarya ko ne. Na'am.
Na to wannan haka yake, dakta. Daidai wannan lokaci za mu dan je mu baka dama ka dan huta, alabashi idan ka dawo za mu ba masu kallon mu dama su masu shigo cikin shirin domin tofa nasu albarkacin bakin ko kuma tambaya ko kuma ƙarin bayani daga wajen shi dakta. Dakta, bari mu dan barka kaɗan numfasa, alabashi da muka dawo za mu dawo gare ka. Masu kallon mu, shirin Siyasar Mu a Yau kenan da yake zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa, daga nan babban birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu, kun jin da tattaunawa na take kasancewa tare da Dr. Bature Abdulaziz MON, wanda kun ji mun tattauna wasu muhimman batutuwa da daman gaske. A yanzu kuwa za mu je mu dan numfasa, alabashi idan muka dawo kuma shirin sai da sai mu ce a dakace. To wannan haka yake, masu kallon barkamu da dawowa ta cikin shirin na Siyasar Mu a Yau, Wanda yake zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu tun farkon shirin, kun ji yadda tattaunawa na ke kasancewa tare da Dr. Bature Abdulaziz, wato MON, shugaban ƙungiyar wato Elders Patriotic na wato ƙasa gabaki ɗaya, wanda kuma shine shugabanta. To a daidai lokaci za mu ba ku dama domin shigo a cikin shirin ku bayyana naku ra'ayin dangane da abubuwan da kuka ji daga wajen dakta. Ga lambar wayan na aka akatunan talabijin ɗinku, kuna shiga cikin shirin kai tsaye domin tofa naku albarkacin bakin dangane da abin da muka tattauna. To ga kiranmu na farko, tare da fatan dakta yana tare da mu.
Eh, na Ko amma amsa.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Na'am.
Yana bin mu wani.
To. Na'am.
Allah ya taimake
Wa alaikum salam rahmatullah, barka dai, da wa muke tare kuma daga ina?
Masha Allah, kana magana da Suleiman Adebayo maganin gurin.
To a Suleiman Adebayo, ina gudumar ka a cikin shirin?
Alhamdulillah, wato ina ma babban bakon ka, baban mu, fatan alkhairi, Allah ya saka mishi da alkhairi.
Amin ya Allah.
Maganganu wanda sun saka mana zuwa kuma ya nuna lalle suna ƙaunar ƙasar nan, Allah ya ƙara mana ire su a cikin ƙasar nan.
Amin.
Kuma muna kira ga gwamnati ire-iren Allah da tibai shawarwarin da suke ba gwamnati, lalle ya kamata su tsaya su dubi irin wannan shawarwari, ba wai sai an ce su dubi irin mutanen da suke riƙe da makaman gwamnati ko wanda sauransu ba, amma irin shawarwarin da wannan mutanen arziki suke bayarwa, gaskiya muna jin daɗi. Kuma kamar yadda ya taɓa harkar tsaron nan, lalle yadda aka yi wannan zama, to kuma shi ma shawarar da zama ba gwamnati wanda suka yi wannan zama, musamman shugabanni, lalle su tabbatar da cewa wannan matsala da ta addabi arewacin Najeriya, babu wani abu yanzu talakan arewa da yake nema irin ya ga an zuba mu wannan wuta ruwa. Allah ya taimaka mana a kashe mana wannan wuta. Babu wani abu da muke so ga shugabannin nan wanda ya wuce lalle wa'annan hanyoyi da suke so su zaɓo mana na zaman lafiya, musamman gwamnonin arewa, muna musu addu'a Allah Ubangiji ya taimake su.
Amin ya Allah.
Wannan kuduri da suke da shi na cire mu daga wannan matsala, Allah ya aza su ga nasara, Allah ya taimaka musu, Allah ya ƙara mana ire-iren su shugabanni masu ƙaunar zaman lafiya da ƙaunar talaka a ƙasar nan.
To muna godiya ƙwarai da gaske.
Allah ya sa wannan al'amari ya tabbatar mana da alheri. Wannan shine gudunmawa ta, ku tashi lafiya daga Suleiman Adebayo.
To muna godiya Suleiman Adebayo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To,
Sunana Alhaji Kabiru daga nan Abuja.
Na'am, to Alhaji Kabir, barka da shigowa cikin shirin.
Na gajiya, aka je da aika.
To alhamdulillah, ya ruwa, ya fama da mutane?
Alhamdulillah. Na je bayani ga game da wannan dattijo abin da ya faɗa.
Na'am.
A wanda yake cikin ƙungiya ta a wace ƙungiya ce?
Na'am, Elders Patriotic. Na'am.
To alhamdulillah, to tsakani da Allah. Mu 'yan Najeriya kuma 'yan arewacin Najeriya a yanzu ba ma gamsuwa da irin waɗannan ƙungiyoyi da dattijai suke jagora. Ni ma dattijo ne saboda shekara ta 71. Kuma na yi siyasa na NPN. Mun ga bambanci na wancan lokaci da wannan lokaci, a alhamdulillah. Amma tsakani da Allah, rashin ba samari dama da sa su ta hanya ta Allah da annabin Allah da nuna a bayyane corruption da dattijai suke a ƙasar nan, ta hanyoyi da yawa suna bi ta yadda za su samu kuɗi daga hannun gwamnati, su zo su maganganu yadda suke so, su samu wasu mukamai ko su turo friends su a ba su mukamai, ko kuma a ba su wani business wanda zai zama cewa shi yaro saurayi matashi idan ya zo ba za a saurare shi ba, ko a ce dan waye. Mu arewacin Najeriya mun taso da kyakkyawar ɗabi'a da tarbiyya. Kashi 95, ina gaya maka, kashi 95 na 'yan Najeriya, na 'yan arewacin Najeriya waɗanda suke ma'aikatan gwamnati, wallahi duka 'ya'yan ƙauye ne, 'ya'yan talakawa ne, 'ya'yan da suka taso cikin wahala, wasu da yawa ma ba background na addini. Amma Sardauna, Allah ya ji kanshi.
Amin.
Allah ya rahamshe shi, wanda 'yan bokon yanzu kullum suka je taro Kaduna ba za a samu 1% na irin rayuwar Sardauna ba, da dattijan namu da suke fitowa suna banganu ba 1% na Sardauna daga kashi 100. Sai azzalumai da corruption, duk 'yan ƙauyen nan su suka zo suka kashe system. Saboda wani in ka ga lokacin da ya shiga, muna makaranta da muna cikin aji, za a zo a interview a ce kai tafi wace ƙasa, kai tafi wace ƙasa, free uniform, free abinci, free komai, free transport fare. Transport fare lokacin hutu ma na dawowa sai an bamu, saboda talaucin gida kada wani ya makale. Duk su ne suke jagorantar ƙasar nan, duk su ne azzalumai wanda suka ci amanar ƙasar nan. Ka duba ko tsarin siyasa na yanzu yadda ya canja a gurguje. Tun da muke a Najeriya ba mu taɓa ganin an yi siyasa na kuɗi ba, na kuɗi ƙiri-ƙiri, ana raba kuɗi duniya na gani. Yan jaridun ƙasashen duniya kuna gani, EFCC, duk kowa ba wanda bai gani ba, an kama wasu ma. Ka tsaya ka duba, saboda Allah, shugaban ƙasa Buhari da ya tafi da wuya ya yi nasara, saboda irin waɗannan mutanen da suke mana yawa, azzalumai a cikin mu arewa. Shi yasa kaga daga farko abin ba a yi nasara ba, tsakiya ba a yi nasara ba, ƙarshe aka zo kuma aka tafi a haka. Sannan a ɗauko tarihi, duk wani mutumin nan da ya magana, wannan dattijo ya yi magana, na ji daɗin ko magana da ya yi ta nuna cewa yana so Najeriya ta haɗe. Ba wanda baya ta haɗewar Najeriya, amma mu arewa mu zama kullum in an haɗe mu ne a wulakance. Ka ɗauko lokacin da Obasanjo, amin, da Obasanjo yana prison, Allah ya ji kan da Abacha da Babangida, Janar su Ali Gusau, su Abdulsalam Abubakar, su wane ne suka dage kan dole sai an ɗora shi ya zama shugaban ƙasa, saboda maybe suna tsoron Buhari. Buhari ba Allah bane, gashi Allah yana musu Buhari ba bakin komai bane, ba abin da zai iya. Allah shine abin tsoro. Saboda haka suka yi insisting dole sai dai Obasanjo. Obasanjon aka fidda shi daga prison, suka yi mishi campaign, ya zo suka ɗora shi. A duk duniyar nan ta Allah ba abin da ya yi shocking ɗin mutanenmu na arewa irin abin da Obasanjo ya zo ya ce, ya kafa Oputa panel a Najeriya, kowa ya gani, ya ce kai Babangida da kai Buhari, ku zo ku kare kanku kan corruption. Abdulsalam ya zo kawai shi ya iya zuwa sau ɗaya, Babangida bai zo ba. Da ya zo, Abdulsalam bai sake komawa ba. Wani irin mutanen banza ake so a mai da mu haka? Kowa sai ya zo shiga gidan TV da rediyo a dinga karya mu arewa. Me ya karya sarakunan mu yanzu arewa? Me ya karya sarautar mu? Saboda mai neman mukami gwamna zai tashi ya je wajen sarki ya ce ka samu albarka. Wace albarka sarki zai sa maka? Ka san ƙazantar shi. In siyasa kake, ka je wajen jiya da kuka yi hira da wani, na ji abin da ya faɗa kamar irin wannan, kuma shine gaskiya. Ya zo ya ce idan ɗaukaka kuke so a siyasa, ku je wajen shugabanninku, shugabannin fati ɗinku su miƙa ku a gaba. Amma kun je kun sa sarakuna, sarakuna su kuma sun shiga, sannan sun zo sun zama ba yadda za a su kare kansu, dole su ga wulakanci a hannun ku 'yan siyasa. Yanzu ka duba, misali zan baka. Jiya ko shekaran jiya, mataimakin shugaban ƙasa ya tafi Katsina. Ai kamata a ce shugaban Najeriya ya kamata ya zo shi da kanshi, saboda abun ya fi ƙarfin mataimakin shugaban ƙasa. Abun da ya shafi ƙasa ne baki ɗaya, kaf jihohi ne inda ake fama da wannan bala'i, kuma jihohin da majority ɗinsu mu ne muka zaɓi wannan shugaban ƙasa. Kada a yi mana irin abin da Obasanjo ya mana. Ya zo ya fuskanci mutanen arewan, ya tsaya a yi taron da shi, a yi komai da shi, ya ji da kunnen shi, a ga wani mataki za a ɗauka, mutane su yi musu koke-koken duk da za su yi. Lokacin Obasanjo, Atiku Abubakar, lokacin da aka yi maganar shari'a, ai shi kin zuwa ya yi shi Obasanjo. Me ya kamata? Ai shi ya kamata ya zo ya fuskanci musulman arewa, tunda an fara neman rigima kan maganar siyasa a wannan shari'a. Amma sai ya turo Atiku Abubakar. Da Atiku Abubakar ya zo ya yi wasu kalamai, mutane ba su ji daɗi ba, na cewa a dakatar da wannan shari'a har sai an samu zaman lafiya. Ina kake da zaman lafiya kai musulmi ba shari'a? A wannan shari'a ita ce zaman lafiya a duniya. Ita aka turo ka ka bi so da ka samu zaman lafiya.
Daga lokacin Atiku ya bakin jini wajen mutane, maganganu da yawa mara kyau wajen mutane. Kuma wallahi tallahi Atiku da kake ganin shi yana da alheri, ana yaban shi kan yi mutane alheri. Ka gani, in an ce mutum mai alheri ne a cikin mutane, zaka ga cewa yana da kima. Amma irin waɗannan abubuwan da kudu take mana, take rusa mu arewa, duk wanda muka ɗora muka ɗora muka ɗora ya amfani da mutanenmu na arewa, dattijanmu na arewa masu cutar da mu. Yanzu ka duba ka ga Arewa Consultative Forum, me ya amfanin ta don girman Allah? Me ya amfanin wannan dattijan masu cin amanan mutanenmu? Duba halin da muka koma arewa. To ni ina so in ba da shawara a nan. Wallahi tallahi arewa tana cikin wani babban bala'i na wuta. Wallahi ko waɗannan dattijan da kuke iya fitowa ku maganganu irin wannan, ku koma maza maza ku gyara abin da kuka ɓata, ku ji tsoron Allah. Saboda 'yan arewa yaran nan sik abun ya rikice. Yanzu ka duba ga Kenya shekaran jiya me yake faruwa, duba kona gidan gwamna ma an kona, ofishin gwamna gaba ɗaya duk mun gani. Duba abin da yake faruwa. Wallahi tallahi halin da ake ciki a Najeriya ya fi tunanin dukkan wani mutum. Arewacin Najeriya ran mu a ɓace yake, hankalin mu a tashe yake. Ku shugabanni idan ba ku sani ba, wallahi tallahi Allah to zai sanar da ku. Ba ma tsoron ku, mun yi siyasa da muna baƙin cikin abin da muke gani yanzu. Kamar yadda na ce, dattijo ne ni, a nan unguwar nake, ga ofis ɗinku mai candile sunan ga gidana. Saboda haka ni makwacin ku ne, ba ruwana da kowa. Ni ba ma'aikacin gwamnati ba ne, ni ɗan kasuwa ne all my life, sai siyasar da na yi. Saboda haka I'm ready to, ni a shirye nake in kare mutuncin arewa. Sannan Allah ya ji kanshi, bai yi compromise kan abu biyu ba, shi yasa Allah ya sa yi nasara. Na farko, bai yi compromise kan addinin musulunci ba. Sannan na biyu, bai yi compromise kan arewa ba, inda aka ba shi mulkinta, wanda har kiristocin arewa suka girmama shi, suka ba shi kirkiro Sardauna Province saboda shi. Ka duba duk iya shegen da ake mana a Plateau da kin addini da kin mu da ake yi, amma duk da haka in ka samu dattijo dan Plateau, wallahi tallahi zai gaya maka Sardauna Allah ya ji kanshi. To ya za ku zo dattijan mu ku lalace haka, ku koma haka, ku zubar da mu? Kuna da ƙungiyoyi, ku je ku taru da sarakuna da menene, ku duba menene matsalar mu, ya ake cutar mu arewa, kowa ya shiru.
Na'am. To muna godiya ƙwarai da gaske.
Ka duba Yanzu akwai ya haƙuri minti ɗaya, akwai babban magana da zan yanzu. Wallahi a su shugaban ƙasar Najeriya akwai ɗan da aka ce yana darakta na wani kamfani da aka ba kwangila ta 16 trillion naira da gina wani titi zuwa Kalaba daga Lagos.
Kalaba zuwa Lagos.
Tiriliyan 16, don girman Allah, a ce mataimaki, a ce ɗan shugaban ƙasa yana cikin wannan kamfani. No, wallahi tallahi bai yi ba, bai yi ba. Dole mu dawo mu gaya ma kawunan mu gaskiya. Arewa ana cutar da mu, muna cutar kawunan mu. Duk wanda muka zaɓa sai sun rusa mu.
Na'am, to muna
Ka duba abin da Obasanjo mana. Saboda haka ni zan ba wannan, ya sunan shi kace shine mai Rano Oil ko?
Dr. Bature Abdulaziz MON.
Yauwa. Ina gode miki wallahi, yana cikin wannan ƙungiya wadda muke ganin cewa idan an dawo ma Allah, an ji tsoron Allah, an duba shekaru, wallahi in yau kai ne gobe ba kai ba ne. Su ji tsoron Allah, su je su tattaru, su san yaya za su yi mana arewa, dan ana cikin fitina da bala'i wallahi tallahi.
Kwarai da gaske.
Kada mu kai wani matsayin da za mu rufe yadda za mu yi. Assalamu alaikum, ina godiya.
To muna godiya.
Allah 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 tsare ku, Allah ya muku albarka.
To amin, Allah ba zumunci, muna godiya ƙwarai da gaske. A masu kallon mu, shirin siyasar ma yake nan da ke zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja, inda muka saura muka ɗauki wani dogon kira daga wato Alhaji Kabir wanda yake mazaunin birnin tarayya Abuja. Kun ji irin nashi tsokacin. A yanzu za mu je ga dakta, muna ba ku haƙuri saboda ƙarancin lokaci. Assalamu alaikum warahmatullah. Na'am, assalamu alaikum.
Alaika salam.
To tare da fatan dakta ya ji dogon kira da muka ɗauka da kuma irin tsokaci da Alhaji Kabir ya yi.
Haka.
Na'am, to za mu so mu ji dakta ya yi tsokaci, na'am.
To na ji abin da ya yi, wallahi duk abin da ya faɗa gaskiya ne. Duk mai sauraron mu a wannan talabijin, abin da ya faɗa gaskiya ne. Abin da ake ciki kenan, Kuma abin da yake faruwa kenan. To yanzu ai mafita ake nema. Mafita ake nema. So da yawa muna samun mutane waɗanda suke jajirtattu su magana ƙwarai da gaske, amma ba ka sanin tabbacin jajircewar su. Amma fa ba da Alhaji Kabiru nake ba. Ba ka sanin jajircewar su sai da suka hau wani matsayi. Da sun hau matsayin, sai ga su ma yanda wa'yancan suke haka suke yi. Duk ɗan Najeriya wanda ya saba fita Turai, in ya fita Turai, za ka ji irin yadda yake murna yadda ya ga Turai ta tashi wasai, komai daidai, yi ta zagin wa'anda suke kai mulki a sannan. Amma da ya zo an ba shi minista, sai ka ga ya ma fi wa'yancan na daɗin ɓanna. Haka abin nan ke aiki. Duk wa'yannan da kake ji da gani, ba wai ba su san yadda za a inganta Najeriya ko a kyautata Najeriya ko a kyautata Arewa ba, sun sani. Amma kafin su hau, za ka ji su da aƙida, amma aƙidar da yawa suna hawa sai ka nemi aƙidar ka rasa. Da yawansu ma waɗansu sai ka ga sun fita da abin da ba a so a ji a kunne. To amma dai zancen da Alhaji Kabiru ya faɗa gaskiya ya faɗa, Allah ya saka mata da alheri. Amma kuma wa'anda suke da ra'ayi sun cewar da yawa suke da irin wannan tunani mai kaifi, amma sun samu dama ajiye tunanin suke. Na tabbata za a yarda da ni a haka. In ana neman abin da zai gyara ɗan Najeriya, magana a baki ko a jarida ko a talabijin wallahi ba za ta gyara ɗan Najeriya ba. Ya riga ya karkata, ya riga ya karkata. Abin da zai iya gyara ɗan Najeriya, a farko addu'a. Babban su kuma na biyu addu'a ce babba. Na biyun su, radadin za a yi gyaran constitution ɗin ƙasar nan, idan ba a ɗora constitution ɗinmu, law and order, an ɗauko shi, an gyara shi, an kaɗe shi, an sa shi inda zai aiki akan kowane ɗan Najeriya, wanda duk ya yi abu a yi masa. Na ba da misali ranar da China, na je Beijing sanda China kafin communist ta rushe. Wallahi kawai daga Singapore sai muka ce ko ba mu taɓa shiga China ba, mu je yawo yawo kawai muka je. Amma wallahi ɗan China, na faɗa ma, za ka ga ya ɗauko keke, ya taho da mafula a wuyansa, ya zo ya yi ado, ya kafe keke a ƙofar gidansa, yana wanke shi, ya goge shi, za shi unguwa. Amma yau China da ta dawo fagen ci gaban duniya, fagen harkokin da kasuwanci, kaga ta yanzu ita ce a gaba. Ta ɗora kanta doka da oda, wanda doka da odan nan aiki, duk abin da mutum zai yi a nan Najeriya ba a ɗaure shi a wata 10 ba.
To muna godiya ƙwarai da gaske, dakta.
Duk abin da mutum zai yi a nan Najeriya ana ganin sa, a kulle shi shekara 1, tun a China ne rai da rai za su yanke masa, in ma ta ɓaci kashe shi za su. Amma in ba doka da oda aka yi gyara a kansu ba, kuma duk shugaban da ya zo kowaye sai ya aiki da wannan doka da oda ba, wallahi in ba wannan ba, sai dai inda Allah ya kai mu, kuma Allah shi ya san ina zai kai mu.
Amin. To dakta, muna godiya ƙwarai da gaske. Kasancewar lokaci yayi, za mu yi ban kwana a daidai wannan lokaci, sai kuma wani lokacin idan mun samu lokaci za mu ƙara gayyato ka a kan wani maudu'i. Muna godiya da amsa wannan gayyata tamu da kai da kuma bamu wannan lokaci naka da kai. To wannan haka yake, masu kallon mu duka duka anan zamu ne tabarman shirin. A madadin hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Kaftan Hausa, suna na Abdul Fattah Hassan na shirya na gabatar, sai kuma ku da kuka kasance tare da mu kuka kai ta bugo waya, wasu wayoyin ba mu samu daman kira ba saboda hali na lokaci, muna ba ku haƙuri. Duka za mu tattare a cikin wannan mako, sai kuma wani mako ranar Litinin idan Allah ya kai mu da misalin ƙarfe 1 muna ɗauke da wani sabon shirin, kasancewar sau uku muke a rana, daga Litinin zuwa ranar Laraba. A madadin sashen hukumar al'amura na yau da kullum, sai kuma mai lura da shirin, shugaban sashen Hausa Umar Muhammad Gombe, sunana Abdulfatah Hassan nake mana fatan mu kwana lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya taimake mu.